Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Na wuce gidan su Sayya inda mom ɗinta ke koya min yadda ake kula da miji da sauransu. Sannan ta fara min gyaran jiki, ina shan na tsimi, sai wurin magrib na yi wa direba waya ya zo ɗauka na. Muka tafi gida. Sayya sai tsiya take min an kusa gamawa Ayan ya kwashi harka. Ina dawowa na iske Ayan da Amir suna hira a falo kamar wa da ƙani na jini. Da alama wata muhimmiyar magana suke yi ta sirri. Amir ya ce sannu da zuwa anty, na ce yauwa ya hutu. Ya Ayan na ce tare da ɗaga masa hannu zan wuce bedroom. Ya fito ni da hannu, ina ƙarasawa ya miƙo min kumatu. Na san me yake nufi. Cute na bashi kiss a kumatu na wuce. Duk da cewa tun da ya tafiya ya dawo ba ma wani shiri da shi don romance. Ɗan romancing ɗin ma da muke yi ya daina taɓa jikina ko da wasa. A kan na ce jikina yake so shi ne zai nuna min ba jikina yake so ba. Da dare da ƙyar muke iya bacci saboda mun saba idan mun kwanta muna yin abubuwa masu daɗi tare da shiga rai. Ina ta faman gyaran jiki amma baya nuna min komai. Ko irin na yi kyau ko ya ruɗe a kaina, abin yana ƙona min rai. Amma ai ni na jawo. Wanka na yi tare da shiryawa cikin wasu arnayen ƙananun kayan da ya kawo min daga tafiyar da ya yi. Na yi kyau na fitar hankali. Sai hijab na sa har ƙasa saboda Amir. Kicin na shiga na fara shirya mana abincin dare, ƙamshin girki na ya cika gidan. Amir kuwa tuni Ayan ya ba shi mota guda falleliya yana shiga. Su Abi sai mamaki suke yi. Dadi kusan kullum sai na je na gaisar da shi. Mun sha hira abinmu in ta ba shi labarinmu. Samira 'yar daba dukansu tare da yaranta an yanke musu hukunci a gidan kaso na watanni 8. Saboda Samira mai kuɗi ce ta ba su cin hanci. Maimakon na shekaru sai na watanni, kuma a hakan ma sun ce ba za su yi 8 months ba. Wata ɗaya ma za a sake su saboda cin hancin da ta ba su. Ƙasar nan ba gaskiya a cikinta. Ayan, ka ji wai 8 months kacal za su yi? Na ce masa ina tura baki. Ya ce, ba na son halaka ne. Da sai na ba da kuɗin wanda ya fi nata a bar ta a ciki. To Allah ya hana cin hanci da mai karɓa da mai bayarwa, akwai ranar da Allah zai yi maganinta gaba ɗaya. Amma in kina so a bayar hakan to. Na ce ai a bayar kawai don ubanta. Ai a kan gaskiya ne. A ba da kuɗin a tabbatar musu da hukunci mai tsanani. Ƙanwata guda da aka ɓatar. Ƙanwata guda ɗaya da aka bar min amana, ni ce kamar uwarsu fa. Ai wallahi ba zan yarda ba. Da Amma na da rai ya kake jin za ta yi? Za ta yi alfahari da ni? Na ƙarasa ina zare masa idanu kamar shi ne Samira. Dariya ya ce to ke mene ne tunda Allah ya sa ta fito lafiya? Ba zan yarda ba sam. Kamar kuɗin ubana haka nake faɗa ba zan yarda ba. Dole na tsaya a tabbatar da gaskiya a shari'a. Ka ba ni kuɗin kasuwanci na sai na biya da shi a tabbatar da an ci uban Samira a gidan kaso. Ya ce za a ba ki tsigai. Na ce ai a bani kuma dole mu je da kai ka wuce gaba a yi komai da kai. Ya ce an gama uwata. Da kansa ya je ya kashe kes ɗin ya biya kuɗi masu mugun yawa. Aka canza wa su Samira shekaru har 3 ba tare da na san an yi ba. Sai da ya dawo ya sanar min. Na ce kash, 3 kacal. Laifin kidnapping tare da niyyar kisan rai. 3 fa. Ai wallahi ba a ci uban Samira ba sam, ba za ta koyi darasi ba. Sai ka ce ƙasar Turai da suke da imani. A Najeriya muke fa. A Najeriya muke fa. A Najeriya muke fa. Inda ba imani ba a ɗauki ɗan adam da daraja ba. Dariya ya dinga yi, to so kike a kashe ta wai ko ba a kashe ta ba, na fi so ta tsufa a prison. Sai gashinta ya yi fari tas lokacin na kusa aurar da 'yan biyun da zan haifa nan gaba 'yan mata. Ayan ya buɗe baki, dama har 'yan biyu kike so ki haifa? Na ce ai insha Allahu su dinga min girki kullum. Ayan ya ce sai ki dage ki haifo su ai. Wai ya Ayan, ta ina ake haihuwa kuwa? Ya ce ta cibi za ki ga ta buɗe kawai jariri ya faɗo. Dariya ne na ce ba wahala ashe ma. Yana ta min dariya yana tunani Allah ya sa ya warke, ya yi magani na gaba ɗaya.
Bayan na gama girkin daren nawa, Amir yau bai dawo da wuri ba, daga ni sai Ayan muka ci. 8 p.m. na shirin bacci da komai a ɗakinsa, shi kuma na ga yana ta cin kwalliya. Kamar ranar ɗaurin aurensa sai fesa turarurruka yake faman yi. Na ce ina za ka je? Ya ce wajen yarinyar nan ta US ce ta zo kuma a hotel ta sauka. Ba daɗi budurwa kamar ta ta zauna a hotel. Ai ba mutunci ko? Kawai zan je ɗauko ta ne ta zauna da mu kafin ta koma. Kamar ana zuba min ruwan zafi haka na ji a zuciyata. Ji na yi kamar zan yi hauka. Gaba ɗaya hankalina baya jikina saboda tsananin kishi. Na ce idan an isa Allah ya ɗau raina. Yau ba sai gobe ba. Na ce wayyo jama'a ga kwarto. Amir ya dawo yana ƙasa yana jiyowa ina ta ihun kwarto a sama. Shi dai ya san Ayan yana gida. Amma ya ce bari ya gani kar ko wani ne daban. Da sauri ya ƙaraso saman ya ce Anty Mufida lafiya waye? Ayan ne ya fito cikin shirinsa ya ce ƙyale ta je ka ƙuruciyarta ce ta motsa. Amir yana dariya ya ce ya Ayan kai ne kenan kwarton. Ayan ya ce ai fa ka gani. Amir ya juya ya yi tafiyarsa yana dariya a ransa ya ce Mufida ita ma irin 'yan Fulanin garinsu ce kenan. Ni dai ko a jikina na fara kuka yana ɗaukar agogo zai fita. Na ɗauko jan-baki da sauri na buɗe shi na dinga shafa masa a rigar. Ta ko'ina na jefar da jan-bakin na kama rigar na dirje lips ɗina da ita. Kalar pink jan-baki ga wancan red ɗin. Ya ce kin yi ta banza dole zan je. Ya buɗe ƙofa kenan na jawo rigarsa ta baya ina ta uban nishi ina hawaye. Hakan ba za ta kai ni ba. Na tsuguna na kwaso ƙafafunsa amma ko motsi bai yi ba. Sai ya biye min ya tsaya don ya ga me zan yi masa. Tunda hannunsa nake ta ja da ƙarfi. Sai ya biyo ni. Tunanina ni nake jansa ta ƙarfi ina nishi na jawo shi har jikin bed. Ya tsaya kuwa na ce kwanta to. Don Allah ka ji ina ta kuka na. Ya ƙi kwanciya na ƙara miƙewa. Na danna shi kan bed ta ƙarfi. Nan ma gani nake ai ƙarfina ne ya kwanta sharaf. Yana ƙoƙarin miƙewa na faɗa kansa na kwanta dab-dab tare da shi. Tare da rufe mana bargo tare. Na ce ka dubi girman Allah ka kwanta. Saboda me? Aljanuna ne suka ce kar na bar ka ka fita. Kana fita za ka samu matsala. A lokacin kuma da Ayan yake son fita lokacin Abi ya barbaɗa masa wani garin magani a ƙofar fita wajen fat ɗinmu. Suna jira ya taka wajen. Mu har ga Allah ba mu san da wannan ba, kishina ne ya sa na hana shi fita. Sai da Abi Sani ya kira Ayan a waya, wai ya fita. Yanzun ga abokan Daddy nan sun zo duba Daddy daga Abuja. Kuma ƙarya yake burinsu kawai su ga Ayan ya taka maganin kafin gari ya waye. Idan har gari ya waye to ya karye maganin ko an taka ba zai yi ba. Shi ne suka rasa yadda za su yi ya fito suka haɗa abin da wai baƙin Daddy. Sun san yadda yake ƙaunar Daddy ɗinsa. Ta inda Allah ya tsare Ayan sai a ransa ya ce bari ya tsokane ni ya ji, shi ne ya ce ai wajen wata zai je. Ni kuwa uwar kishi shi ne sai da na san yadda zan yi na hana fitar ta dole. A hankali na kai bakina zan masa kiss ya ce kar ki taɓa ni. Why? Kin ce saboda jikinki nake taɓa ki. So na daina taɓa ki, to saboda me kake taɓa ni? Faɗi gaskiya na ji. Murmushi ya saki sannan ya ce do not judge a person by their looks or the things they have. Shiru na yi ina jin daɗi ya ci gaba, sometimes mutane da yawa ba sa fuskantar abin da mutum yake nufi. Ku kun fi son kullum ya kamata ki fuskanta a koda yaushe. Ku kun fi son ko ku ki gane ba sai an ce kullum ana son ki ba. Kamar yarinya ku 'yan mata haka kuke. Baki na turo tare da cewa ni dai duk da yanzu ina jin Turanci, ka yi min da Hausa ya fi shiga ta sosai. Kai Turancinka na Turawa kake yi duk a harɗe. Murmushi ya ce okay, ku mata sai ku yi shekara ya fi 10 tare da mutum. Yana ta nuna muku yana son ku amma wai in dai bai ce I love you ba, to kawai ba son ku yake ba. Wani ma sai a yi ta cewa ai ƙawata ce, kuma in wani ma a ringa cewa ai ƙawance ne, kuma in ka sake kana gani za kuma idan ka sake kana gani za ta auri wani ta bar ka. Sai ka ce daga baya ina son ki ta ce me yasa ba ka faɗa min da wuri ba. Bayan duk abubuwan da ka nuna mata na zallar so ne. Murmushi na ce Mun fi so Mu ji gar da gar. Kumatuna ya ja da ɗan ƙarfi sai da na yi ƙara sannan ya ce, "I love you. I do really love you. I need you. I love everything about you. You are my soulmate, baby na." Ya ƙarasa furtawa tare da haɗe bakunan mu waje ɗaya yana sha. Daɗin da nake ji ya wuce a faɗa, nan take na ƙara ƙanƙame shi. Na ji yana nema ya zarce, na ce bari na yi fitsari. A hankali ya sake ni na shiga toilet na ƙulle tare da jingina jikina da jikin ƙofar. Ina sauke numfashi da ajiyar zuciya. Bakina ya ƙi rufuwa saboda murna. Dama saboda kar ya gano ni ya sa na gudo toilet. Saboda na yi murna ta ni kaɗai. Har da tsalle da murna ina yarfe hannun daɗi. Sai da na daɗe ina murna sannan na haɗe rai na fito daga toilet irin ko a jikina. Ba na murna. Gefensa na kwanta ya kalle ni tare da saka hannunsa cikin nawa. Ba ki ce komai ba baby. A kan me fa? Na furta ina yanga. Do you love me too? Yatsuna fuska ne tare da cewa sai na yi tunani. Na duba na ga ko ka dace. Murmushi kawai ya tare da lumshe ido ya jawo ni jikinsa amma saboda iya shege. Sai na ja baya kaɗan tare da ƙwace jikina. Shi ma bai takura min ba ya ƙyale ni kawai tare da ɗaukar wayarsa da ke uban ruri. Sunan Abi ne a jiki sai yanzu ya tuna. Abi ke neman sa ya je tarbo baƙin Daddy. Amma abin mamaki baƙi daga Abuja su rasa lokacin zuwa sai dare. Kawai dai ya ce ga ni nan yanzu su jira ni. Abi yana ta masifa ka wulaƙanta mutane saboda kai ga mai kuɗi ko? To ka yi gaggawar fitowa burinsu ya fito ya taka maganinsu. Ni kawai ban yarda da fitarsa ba kishi nake ko waye zai. Kishi nake yi ko wayo zai min mace ce da ya ce daga US take nan take na fashe da kuka. Ganin ya miƙe da gaske fita zai yi. A hankali ya ce mene ne? Ni Allah ba inda za ka fita, in dai ka fita ba zan ƙara taya ka kwana ba. Kawai ba ka so na. Murmushinsa mai tsada ya yi tare da cewa kina jin yadda Abi ke faɗa? Baƙin Daddy suna jira na ki yi haƙuri na je na ga ko su waye mana. Yanzu wasu baƙin kirki ne da dare haka. Ni dai Allah ba za ka je ba. Na sani ko wajen budurwarka za ka je? Haƙura ya yi kawai da fita saboda ya ga da gaske tunanina yana da budurwa. Gudun zargi sai ya ce okay na fasa to. Murna na fara yi tare da kashe wayoyinsa gaba ɗaya na ajiye gefe. Shi kuma yana zaune gefen bed. Na zagayo ta bayansa tare da zura hannayena ta cikinsa na rungume gaba ɗaya a jikina. Bai san sanda ya lumshe ido ba, jin yadda albarkatun ƙirjina suka sauka a bayansa. Kasa jurewa ya juyo tare da matse ni a ƙirjinsa gaba ɗaya kamar zai fasa min ƙashi. Gaba ɗaya ya tafi da ni ban san sanda na biye masa ba. Alhalin na ce na daina yarda yana taɓa min jiki yanzu. Sai na ba shi wahala, amma sai ga shi na kasa jurewa har mamakin kaina nake yi. Yanda nake da feeling mai ƙarfi a kan Ayan ba na jurewa. Da zafi-zafi muke sarrafa juna kowa na nuna ƙwarewarsa har Ayan ya ɗauki hanyar cimma burinsa. Amma sai kawai sha'awarsa ta tsaya cak ya gagara yin komai. Ni kuwa dama gyaran jikin da na yi na ce shi kenan na haƙura. Ya sa. Ni kuwa dama saboda gyaran jikin da na yi na ce shi kenan na haƙura. Ya samu abin da yake so. Saboda son kuɗina ba na so na yi asarar kuɗin gyaran jikina. Gwara ko mutuwa zan yi kawai ya mori kuɗinsa tunda dama don shi na yi gyaran. Idan ba a yi ba, ai na rabka asara tare da ɓata lokacina. Kallonsa ne da tausayi sosai saboda yana da sha'awar abin amma kuma ba zai iya ba. Wannan masifa ce, sai dai ya yi ta shan wahala. Shiru kawai na ga ya yi, ya faɗa dogon tunani na ce man ya aka yi ne? Har yau ba ka warke ba ko? Kai kawai ya ɗaga min da ƙyar ya ce min I'm so sorry. Na kasa ba ki haƙƙinki shi ya sa ba na son auren nan. Amma ki yi haƙuri idan kin ga da matsala ko za ki shiga wani hali tunda ban san ranar warkewata ba. Ki faɗa min duk da ina son ki na san da ƙyar idan zan rayu babu ke. Zan iya haƙura. Hawayen tausayinsa ne ya ziraro min nan take na yi sauri na rufe masa baki. Na ce kar ka ƙara ambata. In ba zan iya ba za mu iya rabuwa. Kar ka ƙara ambatar in ba zan iya ba za mu iya rabuwa. Ka daina, ba kai ka ɗaura wa kanka ba Allah ne. Kuma wata rana za ka warke ka yi haƙuri ita ce ƙaddararmu. Ba shi nake so a tare da kai ba. Wallahi ko shekara nawa za ka yi a duniya Zan iya haƙura mu zauna tare. Allah idan har ka ji ni Mufida na ce ka sawwaƙe mu ko mu rabu ko zan bar gidan nan. Abu na farko da za ka min kawai ka kai ni gidan malamai masu ruƙiyya kawai. Ba ƙalau nake ba, ko aljanu sun shafe ni ko an min asiri. Ka ji na rantse. Ka daina damuwa ko ka sa wa kanka tunani. Na gode baby, na gode. Yake ta maimaitawa, I love you so much my wife. Yanzun in na ji kin ce mu rabu ko za ki bar ni. Da sauri na ƙarasa, ka kai ni ruƙiyya wajen malamai kawai asiri aka yi mana. Dariya ya yi kaɗan tare da ƙara ƙanƙame ni a jikinsa. Can kuwa su Abi suna ta faman kiran Ayan a kashe ma wayar. Abi ya ce, iye, lallai yaron nan fa ya fara tsallake iyaka. Dan muna ɗaga ƙafa ne kawai, idan muka yi sake muna jiran Hajja to lokaci zai ƙure mana. Da gani 'yar iskar matarsa ce ta hana shi fitowa. Wallahi ba zai wuce ita ba ce ba. Abi Sani ya ce, dama na ga alama yanzu sai abin da ta ce. Gwara mu fara maganin shegiya. Akwai maganinta, Hanifa ko Sajida zan ba wa aikin. Su zuba mata a abinci inda da kanta za ta bar gidan nan. A neme ta a rasa ta je can ta yi ta garari a duniya. Abi ya yi dariya sannan ya ce, ai har ƙannenta kar a bari su dawo tunda sun tafi dangin ubansu. To su zauna can ko su bi ta. Ko su bi ta ita Mufidan su ƙarata can. Da ban yi niyyar kula ta ba amma yau ta shiga gonarmu. Washegari da safe Saturday Amir yana bedroom mu ma haka. Na haɗa mana break na shirya a dining na koma ina taya Ayan shiryawa. Sajida ta sami yanda za ta yi ta buɗe ƙofar ta shigo. A hankali tare da kallon gefe da gefe ta tabbatar ba kowa a wajen. Sannan da sauri ta ƙarasa saman dining ta buɗe duk kulolin abincin da na shirya. Kowanne ta barbaɗa garin magani sannan ta rufe. A hankali ta juya za ta tafi. Duk numfashinta ya ɗauke na wasu daƙiƙu. Sakamakon ganin Amir da ta yi tsaye a bayanta. Ya harɗe hannaye a ƙirjinsa yana mata wani wulaƙantaccen kallo. Nan take jikinta ya fara mazari. Ba zato ta ji mahaukacin mari ta ko'ina. Zafi ya haɗa ta kamar an ɗosana mata wuta a fuska. Fusgo wata waya ya fara tafkarta yana bal da ita. Tun tana neman agaji har ta gagara. Ni kuwa mun ji kamar hayaniya amma hankalinmu bai kawo ba. Amir ne ya samu kwalba ya fasa ta yi cako-cako. Ya jawo Sajida ƙi har falo ya zauna saman kujera. Fuskarta ya riƙe da ƙarfi tare da ɗaga ta tana kuka tana ba shi haƙuri. Ta san Amir ba shi da imani zai iya yankar jikinta da kwalba kamar mai aski. Ya fara karta mata kwalba tun daga goshi. Jini na tsatstsafowa sai yanzu muka fito. Nan muka hango irin muguntar da Amir ke aikatawa. Ayan ne ya magana da ƙarfi, Amir, me ya faru? Wannan wani irin rashin imani ne? Gashin Sajida ya fisga da ƙarfi tare da cewa confess ɗan ya ce confess don uwarki. Nan take Sajida tana kuka ta fara tona wa kanta asiri da abin da Abi ya sa ta aikatawa. Ni Mufida, salati na fara na ce Amir haɗa da ƙirjinta duk ka kakkarce shege a zane mata ko'ina. Ayan ya ce no Amir ƙyale ta ta je mun gode wa Allah ma hakan. Tunda ya nuna mana. Baki na turo na ce ni dai ba za a bar ta ba sai an cire mata farcen ƙafa na babban yatsa. Ta ƙarfi zan tsige shi Ayan ya ce ba a nan gidan ba ke tashi ki tafi. Tana miƙewa na damƙo ta tare da yarda ta ƙasa. Ai ko Sajida ta fi ni ƙarfi kawai sai ta rufe ni da duka. Sosai na koma neman a taimake ni. Ayan ya ce au Sajida na ji tausayinki an bar ki shi ne za ki dukar min mata? To na fasa. Sajida da fuska duk zanen kwalba da jini ta ce an yi ɗin tare da gallawa Ayan harara. Kafin ta maida idonta ya kafe ta da mari hagu da dama tare da buɗe ƙofar ya shot da ita waje. Ya maida ƙofar ya rufe, Amir ya ce, na faɗa ma ba su da kunya. Na ce ai wallahi sai na ci ubanta idan na kama ta sai na karya mata haƙori. Sai na tsoma mata yatsa a ruwan zafi. Dariya Ayan ya ce ai ta fi ƙarfinki ga shi za ta ji miki rauni a banza. Dan na ce ai ƙyale ta ne kawai amma mu faɗa a wajenmu har da na siyarwa dan babanta. Kwashe abincin ne gaba ɗaya na juye a leda na kai dustbin Amir ya fita da su waje. Haka na ɗan dafa mana sassauƙan abinci mai daɗi muka karya. Sai mita nake yi na hana kowa sakewa.
Tun da Hajja da Abi suka ga abin da aka yi wa Sajida suka shirya tafiya can ƙasar kudu cikin wani ƙauye wajen babban sabon can wajen babba can wani ƙauye wajen babban sabon bokan da aka ba su labarin an yi. Har wanda ya ba su labarin bokan gaba ɗaya da shi aka shirya, ya yi musu rakiya. Banda Hajja ta dai ce Abi ya yi komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.